Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Jama'a, Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu ni'imomi masu yawa a cikin wannan addinin. Kuma a yanzu muna bayani ne akan ni'imomi da suka shafi addini kawai. Ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana a cikin wannan addinin. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana a cikin wannan addinin akwai ni'imar Allah tabaraka ta'ala ya taimake ka akan yin azumi. Azumi ibada ce babba da wadda Allah tabaraka ta'ala yake son ta. Azumi ibada ce mai girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci rana guda saboda Allah, Allah zai nesanta fuskan shi daga shiga wuta tafiyan shekara 70. Sa'annan wani hadisi Allah tabaraka ta'ala yake cewa kullu amali ibn adama lahu. Dan adam duk aikin da zai aikata nashi ne, illa sawm, sai dai azumi, fa innahu li, azumi na wani, wa ana ajzi bihi, ni ne zan biya ladan azumi, in ji Allah. Malamai sun tattauna akan meye yake nufi da cewa li, azumi nawa ne. Wasu malamai suka ce duk wata ibada da ka sani a duniya an bauta ma Allah da ita, an bauta ma wani Allah da ita, amma Allah shirka, banda azumi. In ka ga mutum yana azumi kawai Allah yake ma, kuma neman yadda Allah yake yi, kuma ba wanda ya san gaskiyan shi sai Allah da ya halicce shi. Da zai iya fitowa ya ce muku yana azumi, ba azumi yake yi ba. Zai iya fitowa bai ci abinci ba ana azumi, alhali ko ba azumi yake yi ba. Allah kaɗai ya sani yana azumin ko bai azumi. Wasu malaman suka ce Allah tabaraka wa ta'ala shine yake biyan azumi, kuma ladan azumi ba wani aiki da ke cinye ladan azumi. Ka san misali idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, ko idan mutum ya mutu da haƙƙin wani a kan shi, Allah zai ɗibi daga cikin ayyukan shi na gari a biya wanda ya zalunta. Amma malamai suka ce banda azumi, Allah bai yadda a taɓa ladan azumi. Azumi Allah ne zai biya bawa da azumi. Saboda haka lokacin da misali aikace-aikacen bawa suka ƙare sai azumi, to Allah ba zai yadda a taɓa ma bawa azumin shi ba. Sai Allah ya ba wanda wannan bawan ya zalunta lada daga wurin shi ya biya shi, saboda azumi na Allah ne. Malamai sun yi wannan fassarar. Saboda haka lokacin da ka wayi gari Allah ya azurta ka da ni'ima irin ni'imar azumi da yawaita azumi, haƙiƙa Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ka. Kuma akwai wata ƙofa a cikin aljanna a ran tashi alƙiyama, ba mai shiga daga a cikin wannan ƙofar sai mai azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wato hatta bashi bashin da bakin mai azumi yake yi, wannan bashi bashin da mai azumi bakin shi ke yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya fi daɗi a wurin Allah sama da wato turaren almiski. Al-Imam Ibn Qayyim yana magana akan azumi da girman azumi da muhimmancin shi. Ya ce huwa lijamul muttaqin, shi azumi shine linzamin masu tsoron Allah, wa junnatul muharibin, sa'annan kuma azumi wato garkuwa ne ga mayaka, wa riyadatul abrar al-muqarrabin, sa'annan kuma azumi wato training ne, wato riyaza ce ga masu ma Allah tabaraka ta'ala biyayya, masu neman kusancin Allah tabaraka ta'ala. Wa huwa rabbul alamina Wa huwa li rabbil alamin bayna sa'iril a'mal. Shi azumi na Allah ne tabaraka ta'ala a cikin ayyuka gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi azumi. Fa inna sa'ima la yaf'alu shay'an wa inna ma yatruku shahwatahu wa ta'amahu. Ai mai azumi ba wani abu ya bari ba, ba wani aiki yayi ba. Azumi ba wani aiki ne da ake yi da gaɓuɓɓa ba. Ya bar abincin shi ne da sha'awan shi kawai, wa sharabahu, da abin shan shi, min ajli ma'budihi, kawai saboda Allah abin bautan shi. Fa huwa tarku mahbubatin nafsi wa talazzuzatiha. Azumi fa ka bar abin da zuciyarka ne take so, abin da zuciyarka wato ke maka daɗi a cikin zuciya ka bari. Itharan, duk ka basu saboda ka zaɓi li mahabbatillahi wa mardatihi, ka zaɓi son Allah da yardan Allah, duk ka bar abin da kai zuciyarka take so ta yarda da shi. Wal ibadu qad yutli'una minhu ala tarki al-muftarat adh-dhahira. Ai bayi za su iya tsinkayan mutum ya bar ababen da suke kare azumi na bayyane. Wa inna ma kaunuhu taraka ta'ama wa sharaba wa shahwatahu min ajli ma'budihi fa huwa amrun la yatlu alaihi bashar. Amma kasancewan shi ya bar abincin shi, ya bar abincin shi saboda ubangijin shi, ba wanda ya isa ya ga haka, ba wanda ya isa ya san haka sai ubangijin shi tabaraka wa ta'ala, ba wanda kuma isa ya kalli wannan. Wa tilka haqiqatu sawm. Yace idan baka san azumi ba, wannan shine haƙiƙan azumi kuma shine ma'anan azumi. Za mu dakata anan, wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.